الله الرحمن الرحيم. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. قال فرعون لموسى، Fir'aun ya ce ma Annabi Musa, to na ji, saboda ya ga za a bi hanyar da za a bayyanar da zaluncin shi, kuma shi talaka in ya gane an mai zalunci to ba a kuma zama lafiya. Ba zahin zalunci ka damun shi ba, ya gane an zalunta. To za a gane cewa a shi shekara 400 zalunci Fir'auna yake, da haka sai ya kamar da hankali ya ce, to wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talikan da ya aiko ka wanda ba ni ba? Kada to bai yiwa a amsa mishi tambayar shi, a gaya mishi mi a Ubangiji, tun daga rayuwar shi ba bai san mi a rayuwar shi ba, to balle mi a ubangijin da ya rayuwa ta, kuma dole a ba shi amsa. To shi Ubangiji ana sanin shi da wasu sifofi ne da ayyukan shi, da haka zai ta ba da labari ga sifofin ubangijin da shi ne rabbul alamin. Kana ya ce rabbul alamina rabbus samawati wal ard, ubangijin samai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin samai da ƙasai, in kuntum muqinin, in kun zama masu kankancewa da annahu ta'ala khaliqu, cewa Allah shi halicci samai da ƙasai, fa aminu bihi wahdahu, to ku ba da gaskiya da shi shi kadai. Kana fir'aun, fir'aun ya ce liman haulahu, ga wanda an gefe shi, min ashrafi qaumi, daga madaukaka na shugabannin mutanen shi, ya ce masu ala tasmi'una jawabahu alladhi lam yutabiq as-su'ala, ba ku jin jawabin shi da ya ba wanda bai daidai da tambayar da an kai mishi ba? Ana sa'altuhu ma rabbul alamin, ina tambaye shi menene haƙiƙan ƙwaya abun da rabbul alamin, yujibu ni bi sifati, sai ya bani amsa da sifofin rabbul alamin tare da bai bayanin mi ashi ba. Aljawabu la yudabiqu su'al, jawabin da ya bani bai daidai tambayar da ne mishi ba. Kala Musa, Musa ya ce to in baka gane ba, rabbul alamin da ya aiko ni zuwa gare ka rabbukum, ubangijin ku, wa rabbu abaikum al-awwal, ubangijin uwayenku na farko. Yace abu hadda baci ce ubangijin ku, ubangijin uwayenku na farko. Ba wa in kana dakhilan fi ma qablahu yughizu fir'auna bidhalika. To ya kaga rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ai rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, shine wancan dai ubangijin da ya sammai da kasai, abin da ke tsakaninsu kuma fir'auna na ciki, uwayen na ciki. To me yasa ya kawo ca ubangijin ku? Kai ƙarya kake, ba Allah kake ba, Ubangijinka, sannan ubangijin ubanka da uwanka da kakanninka. Haka magana take. To ya yi haka dan ya ba fir'auna haushi, ya ba shi haushi, ya tsaya a yi magana da aka yi provoking ɗin shi, ya ba shi haushi da ganga, ya ce ubangijin ku, ubangijin uwayenku na farko. To da haka sai fir'auna ko ya hushi. Kala ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum, haƙiƙa manzonku, shi ma kaga manzonku ya koma ya ce alladhi ursila ilaykum, babu dalilin ya koma cewa alladhi ursila ilaykum, sai dai ya kawo shi ne dan ya gwada shi ba ta shahe shi ba. Manzonku, wannan kamar shegataka ce, wannan manzon naku wanda an ka aiko maku, ya gaya maku la majnun, wallahi mahaukaci ne ba na ba. Qala hum, ya ce hadar rasul, wannan manzon wanda an ka aiko maku gari ya washi, in ma kun yadda, majnunun, to mahaukaci ne dai. Ana saluhu ma rabbul alamin, ni fa tambaya Ne mashi ina tambaye shi menene ubangijin talikai, ba wane ne ba, menene shi. Da cewa man rabbul alamin, za ta tambaya wane ne, amma yanzu ma rab menene ubangijin talikai. Ya kulu ni sai ya ce mana wai rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ubangijin ku, ubangijin uwayenku na farko. Haqqan inna Musa ma ata bil jawab, hakika Musa bai kawo amsa tambayar Fir'auna ba. Laula katamu sirri, ba dan ɓoye sirri ba, da ƙala lahu, da ya ce Fir'auna rabbul alamin huwa kaza wa kaza wa kaza, ya bayyana mai shi. Walakin lau akhfa sirra, sai dai ya ɓoye sirri. Fa ajaba bi jawabin la yudabiqu su'al, sai ya amsa mai da jawabin da bai daidai tambaya ba ga hili. Ana ce mashi uslubul Hakim, wato ga abin da ya kamata ka tambaya, amma saboda rashin hikima ka tambayi abin da ba shi ba, to bari in baka amsa da abin da zai amfane ka, shine uslubul Hakim. Kashfu asrar rububiyyati bainal mahjubina ashaddu inda Allah min al-haram. Tona asirin rububiyya cikin mahajubai to ga Allah ya yi tsanani bisa ga aikata haramun. Cikin Ihya Ulumuddin Gazali ya ce wani daga cikin arifai ya ce ifsha'u asrarar rububiyyati kufrun, tona asirin rububiyya kafirci ne. Laula zalika laqala jawaban aqraba min hadha, ba dan cewa tona asirin halara cikin mahajubai abu ne wanda Allah bai so haka nan bana sani gare shi, to da ya ba shi jawabin da ya fi kusa ga tambaya ce bisa ga jawabin da ya ba shi. To kaga ga alama Fir'auna na son ya gwada ma jama'a cewa Annabi Musa fa bai ba shi amsa ba. Da haka ko cikin so ne ya so ya gane rabbul alamina, to ya gane ba amsar da an ka nema ba ce aka bayar. To saboda kai ya mutane wayo, da sai Musa ce an ba gane ba, rabbul alamina shine rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma, ubangijin mahudar rana da mafaɗarta da abun da ke tsakaninsu. To zai koma bugun Fir'auna ya ba shi haushi, shi in kuntum ta'qilun, in kuna da hankali. Shi a to haka yan haka su gane ba kenan da mahaukata yaka magana, shi ma ya rama da ya ce mashi inna rasulakum alladhi ursila la majnun, to sai ya rama ce in kuntum ta'qilu, in kuna da hankali ba mahaukata kuke ba, ya kamata ce kun gane rabbul alamin. Lam yazal yujibu bis sifat, Annabi Musa bai gushe ba yana ba da amsar tambaya da faɗin sifofi na Allah subhanahu wataala, kuma tun farko suna cikin jawabin da yi, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, har yau bai ta cikin su ba, amma da takalar faɗa. Wa huwa yus'alu anil mahiyya, shi kuwa tambaya ta haƙiƙar zati ba sifofin zati ba. To sai Fir'auna ya ga in an ba Annabi Musa ya ci gaba da irin wannan bayanin sifofin Ubangiji subhanahu wataala, to za a fahimta a ba da gaskiya. Za ka sai ya buge hankalin mutane a yi wani wuri kuma. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Yace Musa, ka fa san ni ko wane ne, nan gidan ka tashi, ka san ba da dokar wasa. Eh, da in ittakhadta ilahan gairi, wallahi in ka riƙe wani ubangijin zaka bauta ba ni ba, la aj'alannaka, wallahi sai na sanya ka minal masjuni, daga cikin waɗanda ake sawa a gidan yari. Ka san gidan yari na kowane iri ne, rijiya ce ta azaba yi, za a ɗaura mutum hannu da ƙafa, sannan kuma a jefa ciki, ba abinci ba ruwa, har sai ya mutu. Ina kai ka, ai ka san na gidan ka tashi daga za ka so kai wani abin da ba shi ba ne. Kaga an tashi daga magana yanzu azi da maganar dariya, tun ce za ga abin ba na dariya ba ne. Hatta da Fir'aunu Musa, kaga Musa ya yi tahdidi, ba da tsoro ga Annabi Musa. Fir'auna ya ba Annabi Musa tsoro cewa ya yi hankali, in ba haka ba zai shiga gidan yari, wato zai kashe shi. Walakin na tahdida fihi dhufun wa khawrun, sai dai Shi ba tsoron da Fir'auna ya yi, to akwai rauni kuma akwai jin tsoro mai tsanani, wato dai ya yi raki da ya bari a ci gaba ya tambaya a bashi amsa ta to mi ana komawa faɗa da cewa zai halaka shi, ai kaga ya ji tsoro kenan. La'annahu tala ala haqiqatil amri, domin ya tsinkaye haƙiƙan lamarin nan cewa Annabi Musa lalle ba wasa ba ne, Allah ya aiko shi da Annabi Harun, kuma ya ci gaba da bayani to lalle mutane za su karkata su ba da gaskiya. Ya alamu anna Musa sadiqun, ya san Annabi Musa mai gaskiya ne, Allah ya kushe. Lam yuhaddid bil qatli wala bil azabi, bal haddadahu bis sijn. Kaga kuma wani dubara, bai ce ina kashe ka ba, bai ce zan maka azaba wace zan sa ka cikin gidan yari na wanda kai ka san irin tsananin da ke cikin gidan yarin nan. Wakila an ce kana sijinuhu shadidan, gidan yarin shi mai tsanani ne. Kana lahu bi'run, yana da wata rijiya ta azaba da za a rada hamsa insani, in ya so tsara mutum a ciki, bal yaj'alu hadidan fi yumnahu wa yusrahu wa rijlihi al-yumna wa rijlihi al-yusra wa yulqi fi tilka al-bi'ri la yakulu wa la yashrabu hatta yamuta. Hadha ka'annahu al-maut haddada Musa bi annahu sayusjinu. Ya ba shi tsoro da cewa yana da rijiya, shi ya san da ita, wanda in ya nuhin ɗaura mutum ɗaurin da zai halaka shi, za a samai mari a ƙafa, sannan a ɗaura hannun shi na dama, a ɗaura na hagu da ƙafar dama da ƙafar hagu, a ɗaure shi ta bau, a jefa shi rijiyar nan ba ci ba sha har ya mutu. Kaga dai wannan da shi da kashe abin ɗaya ce, amma ba a ce ya ji tsoro ya ce zai kashe Musa ba, cewa zai ɗaure shi. Kaga wato har gaskiya ta bayyana, ko tun da bai da hankali ga gani ne, har ya dawo ga hankalin shi, sannan ya dawo a fahimtar da shi cewa ba wani rabbul alamin in ba shi Fir'auna ba, da haka ya bar gigin cewa wani rabbul alamin ya aiko shi. Kuma kaga nan bai ce ya za ka riƙe wani Ubangiji ba ni ba, ni a rabbul alamin. Kawai da sai ce in ka riƙe abin bauta ba ni ba, maganar rabbul alamin da bata ko ta zo ba, to sai nan gaba zai ga cewa to in wai shiru za a ɗauki cewa akwai rabbul alamin nan, sannan zai hito hili. Na'am. Qala lahu Musa, ya ce zai sa shi gidan yari in ya bauta wani Ubangiji ba shi ba. Shi ma Annabi Musa sai ya yi irin magana tashi, ya hita batun magana cewa ai ba ka iya ɗaure ni, ai ba a kashe ni, ai ka sa in kawai sai ya ce awalau jituka bi shay'in mubinin, za ka ɗaure ni ko da na zo maka da abu mabayyani akan hujjan manzanci na zuwa gare ka. Kaga shi Annabi Musa ya tara hankali, ya tsaya ne wurin magana guda, shi dai manzo ne na Allah, a saurari manzancin da aka aiko shi saƙo gare shi, duk abin da zai faɗi bai dame shi ba, shi dai ya bari ya ida manzancin da aka aiko shi da shi. Ya ce to ko da na zo maka da hujja mabayyana kan manzanci na daga rabbul alamin da kana ɗaure ne, to kaga in ya ce i, to kenan ashe Musa na da gaskiya, kuma an sai na da gaskiya za a gwada mai ƙarfin mulki. Da haka bai yiwuwa ya ce ban yadda ka kawo hujja ba, a'a bari ka kawo hujja dan na san ba ta da wani tasiri, da haka nan kawo. Da bai da wayo sai ya ce hujja banza za a kawo mana nan, ina magana kace za a kawo hujja. To ya ka sa ƙarfi ba a iya murƙushe irin wannan, inda awa ta zo ko wata fikira, to ƙarfi bai murƙushe ta sam. Duk wanda kai azaba da tsanani ga mai fikira, za ta ƙara samun bunƙasa da bubuta ga mutane, saboda ko banza mutane ba su son su ga ana zaluntar mutum ba su kada dalili ba. Da haka tun da ya ce ko na kawo maka hujja mabayyaniya, dole zai ce a kawo. Qala fati bihi in kunta min as-sadiqin. Fir'auna ya ce mishi fati bihi, kawo hujjar taka, in kunta min as-sadiqin, in ka zama daga cikin masu gaskiya cewa wani Ubangiji ya fi zuwa gare ni. Talaba Fir'auna an ya ce Musa bi hadal burhan. Fir'auna ya nemi Annabi Musa ya kawo wannan hujja.
Amma tun farko ya fahimci Annabi Musa mai gaskiya ne, to babu dalilin ya nemi wata hujja. A'a, sai dai ya gwada cewa hujjar nan babu ta, in ko akwai ta, to a kawo. Falqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Hada ya ce ya kawo, falqa asahu, sai Annabi Musa ya jefar da sanda ta yi cikin hili gaban Fir'auna. Fa iza hiya, kawai sai ga ta ta koma su'banun, wani ƙatoton maciji, mubinun mabayyani. Ashe ba sanda ba ce, maciji ne, kuma macijin ba a saba ganin iri ne ba. A'a, ya koma maciji wa aqbala ala fir'auna, sai ya gabata ya ta sama Fir'auna haikan, sai canye Fir'auna ya haɗe shi. Wannan su mujtami'un, mutane ko sun riga sun taru, fazdahamu, suka wace, suka kama matsetse ne ana ta gomoza son a wace kada macijin ne ya gama da mutum. To wurin ruguguwa a gudu, famata minhum 25,000, mutum 25,000 sun ka mutu. Kasan mutum wurin gudun mutuwa sai ya faɗa mutum. Annasu min khawfil faqri fi faqri, in ji ma'ana hadisi. Gudun talauci sai ya kai mutum faɗa cikin, to haka gudun mutuwa sai ya kai mutum. Tuna sun tsaya suka ɗan jaya suka ba ta wuri. To amma in kai haka da raha sai ka wajen hawa takwas ne ko 80 sannan ka cin mutumin macijin. To aka tsaya ga kwam da aka yi can ba kai ba luri an mutum ishirin da 25,000 sun ka mutu. Fir'auna shi kan shi ya zabura abinda ba a taɓa gani ba. Ya zabura, fa da hala fir'aunu baitahu khassa, sai Fir'auna ya tashi, kuma ka san da gudu zai tashi. Wanda motsi ne ba, motsi ne ba, wato aiki ne. Ina tuna wata rana su Alhaji Habibu sun tafi Bayero, ana convocation namu. To su lokaci a zo Bayero, Allah ji gan shi radiyallahu anhu ya zo. Duk kallon da su Habibu ka yi su gani a nan da ya haka. To kamar inji ko kuwa duci can sai aka ce ha sarki ya yi hamma, sa sarki ya yi hamma. To sarki ya bayi haka, ma'ana ce da ya yi haka, su talaka fadawa sun san me ya kame, balle in yi haka duk abin da ya motse shi magana ce. To da haka a ce kamar Fir'auna rabbul alamin ka ce a ce ya sheƙa da gudu ya shiga ƙofa ya rufe, kaga an ji kunya, Ubangiji na gudu. Kuma tun suna yana koya musu irin wannan, ba su dariya, ba su kalle-kalle, ba su ciye-ciye, ba su duk training ne ake masu tun suna yara. To sai ga Fir'auna harka ta ɓaci, ya gangaro daga bisa kujerar mulki yana tusa, kuma har zawo ya kuce mashi. To ya Allah ne yana tusa cikin mutane har ya zawo. Ya shiga cikin ɗaki, ya shiga gida kulle, sai ga macijin ya aje haɓa ta ta ƙasa, ya buɗe baki, sai ga daidai da benen Fir'auna haɗa saura, da haka zai haɗa benen gaba ɗaya a wuce. Ce Musa, kawa tarbiyyar da ne maka, ka kama macijinka. Ya ta iska ne. Sai ce kawa ubangijin da ya aiko ka. Ya ga gaskiya. Ce kawa ubangijin da ya aiko ka, kama sandanka. Sai Musa sa hannu ga bakin macijin, sai ya riƙa ta koma sanda. To sai dawo a yi magana da shi yanzu. Fadakhala fir'aunu baital khas, sai Fir'auna ya fada gidan shi na musamman wanda yake banta da shi. Muhammad Subhanu, sai maciji nan kuwa ta sama benen nan ya nuhi an yabta ne alƙasara, ya haɗa benen har da wanda a ciki da komi da komi ga baki da kuma ga shi ya buɗe baki daidai, in ya tahi to bai bari komi cikin benen nan. Faƙala fir'aunu, Fir'auna ya ce bi haƙƙi tarbiyyati laka ya Musa amsik hadha thuban anni. Na gama ka da haƙƙin tarbiyyar da ne maka Musa, ka kame wannan maciji gaba da tun bai kawo ba, kai ba tarbiyyar da ne maka ka riƙe shi. Kai falam yaltafi ilayhi Musa, Annabi Musa bai ko duba ta kai ne ba, ya koga maciji ya ta saso. Faƙala sai ce bi haƙƙi man arsalaka khudh hadha thuban, na gama ka da haƙƙin wanda ya aiko ka, ko ma wane ne ko ma mene ne, ka kame macijin ga naka. Fa akhadahu Musa, Sai Musa ya kama dama da hasa hannu ga bakin, to zai riƙo kunnen sanda ta sai ya koma sanda. Fa'ada asan, sai ya koma sanda fiye da riƙe ga hannu Annabi Musa. Aka koma aka zanna, za a ci gaba da ya za a yi. Sai ce kun ga hannu na ko kun gani koyi? Sai ya sa shi fi jaibi, ko da ya fito ya koma rana duk ya haska kyau yana kashe ido. Cika ga wannan cika, ashe Musa da ka tafi shekara 10, ashe makarantar sihiri kan ta shiga haka ilimi haka. Kaga yanzu an ba faɗa wai saboda su kuma gare su da sahirun aje, wato babban malami ne. In an ce sahir, babban masani malami. Ya koma wai yabon Musa zai ya yaudare shi. Ce ka gani, ashe dai wato tahiyar da kai, ashe makaranta ka shiga haka ko ilimi, ka zama babban masihirci. Wani za ya dahu, sai Annabi Musa ya cire hannun shi, a kharaja min jaybi, ya fi da shi daga aljihu. Fa iza hiya bayda, sai ga ta fara fet, za tu shu'a, mabocin haske mai ɗaukar ido, linnazu, daga masu kallo, khilafa ma kana alai min al-udmati, sabanin yadda take na zama mai jan jini da tsoka da fata a jikin shi. Ayatun ukhra, wata aya ta biyu. Madda Musa ya dahu, Musa ya hidda hannu ne ya miƙa shi, wa qala tarawna hadhihi al-yada as-samra'a, kuna ganin wannan hannun wanda yake gashi da alamar jini da tsoka? Kalu, suka ce na mun gani. Fa da khalaha fil jayb, ya koma shigar da hannu ne cikin aljihu, wa akhraja, ya fidda ita. Fasarat ka annaha shamsun tali'atun min shiddati dawi, sai ta koma kamar rana mai kullowa saboda tsananin haske. In an lura, hannu gare mu namiji ne, amma ta hazihi hazihi, duk abin da an guda biyu ga ɗan adam, to mufradi guda mace ne. Al'ainu, hazihi al'ainu, ba a hazal ainu, hazihi al'ainu, hazihi al-yadu, hazihi ar-rijlu. In dai ka banda guda, ta koma mu'annasi. Da aka ce hadhihi al-yad, ce akhrajaha wa adkhalaha, duk saboda ya koma mufradi. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. Sai Fir'auna ya ce ma jama'a ta shugabannin da ke na haulahu gefe ne, inna hadha, haƙiƙa wannan mutum Musa, la sahirun alimun, mai cikakken ilimi ne na sihiri, wato ya kai matuƙa cikin buwaya ta wajen ilimi. Kuma a lokacin sihiri shi ke da kasuwa. An ce mutum sahir, wai an ce mishi babban masani. Da sahirun, mai dabo ne, alimun, macikin sani. Shine ce al'ana alimtu khabara Musa, jama'a yanzu na gane labarin Annabi Musa hakikatan, huwa muddata gaibati anna ta'allama sihira faraja aliman kabiran fi sihiri. Ba shi Musa tsawon fakuwar da ya babu ganin shi, ya je makarantar koyon sihiri ne, kuma Allah ya taimake shi ya dawo yana babban malami mai girma cikin sihiri, ya kamata a girmama shi. Amma yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri fama za ta'murun. Amma abinda ku mai ne ya shige maku duhu da ya je ya dawo, yuridu, yana nuna an yukhrijakum, ya hidda ku, min ardikum, daga ƙasar ku ta Misra, bi sihirihi, da sihirin shi. Dama su mutanen duniya, duniya kawai suka gani, da haka shi ƙasa da hawan tattara ga Fir'auna da mutane su an muhimmai, da haka zai fidda ku a ƙasar ku da wannan sihirin da ya koyo. To ni ba dan ni ba, ni ba abun da zai same ni dan wai ya zo ya aishi mulkin ƙasar nan ko ya shirka duk abin da ya shirka. Ni ko nika tausayi ko talakawa. Kuma Musan guda nawa ne, kuna iya maganin shi, amma in kuna ganin a ƙyale shi, to ku ƙyale shi. In kun kuna da shawarar za ku bani yanzu dai, fa ma za ta murun, me kuke horo da shi? Kaga wai dimokuraɗiyya ko muna ba haka aka yi muna ba, a ci talaka sha da yanci. Ina talaka ga yanci? Sai an ga dama ka ci, sai an ga dama ka sha, sai an ga dama ka sa, sai an ga dama duk wanda an kai da kai tayi.
Amma an ce ai demokuraɗiyya aka yi, talakawa su ka naɗa shugabanni, kuma in sun so suna dawo da su. Da Allah kuɗin mu san kamu ba, tunda lalle talakawa an ce an jefa ƙuri'a, an ce, amma ƙuri'a da wani bi ba an san wanda zai ci ba a jefa ba. To kuma da aka jefa ƙuri'a nan akwai doka cewa idan kuka ce wanda kuka zaɓa ya dawo yanzu kun fasa zaɓen, dawowa zai yi. To amma wata ba haka nan. Sannan shi kan shugaban ƙasa da za a zauna a yi tusa 2 bisa 3 su ce sun sauke shi, wallahi ya sauka, ko gwamna ko ciyaman, duk inda aka zo aka je ƙuri'a su shugabanni suka ce mun dai tunani an sauke shi, to amma wasan wannan da aka kaga Fir'aun da ya dawo yanzu, ku adda ƙasar ku, ku muke tausayi dan mu zaman gyaran ƙasa muke da kare maslahar ku. Fama za ta murun, me kuke horo mu yi dangane ga wannan fitina da wannan bala'i da aka taso muku da shi? Musa haza, wannan Musa ta'allama sihira, ya ce ya koyo sihiri, li yukhrijakum min mulkikum, dan ya fidda ku daga mulkin ku. Amince almala'u ne a tare da shi, manya manyan sarakuna su a tare da shi. To ba ni ba, ku kanku, to ku za ku ɓace wa mulki. Wa yakunu mulku lahu, dan mulki ya zamo gare shi. In ka yi fara magana kenan, li yukhrijakum min mulkikum. In kuma ka yi ƙari ta mun haɗa ka ce wa yakuna wa li yakuna mulku lahu. La budda an tarau ra'ayakum fihi, yanzu dole sai kun gaya mana ra'ayinku. In kun ce a bashi shikenan, in kuma kun ce a'a, to sai ku taimaka mana. Kaga yanzu kenan talakawa su ne adda buƙata a ƙi gaskatawa da Musa, a ƙibin Musa ba shi ba, kuma shi zai taimake su don kariya ga maslaha su ba tashi ba. Don haka suke muna. Wallahu tabaraka wa ta'ala rasul anbiya. To Annabi Musa ya zo da mu'jiza wadda ka dace ma inda aka aiko shi da lokacin da aka aiko shi. Shehu ya ce al'ada Allah ke tabaraka wa ta'ala yana aiko annabawa, wa yu'tihim mu'jizatin tuwafiqu azmanahu, kuma sai ya ba su mu'jizozi wadda ka dacewa da zamaninsu. Ba sa Ibrahim ila qaumihi, ya aiko Annabi Ibrahim zuwa mutanen shi, ya abuduna nara, su ga lokacin suna bautar wuta, sun ɗauka wuta ce ubangijinsu. Fa auqadu lahu naran, sai suka kunna wuta, suka hasa wuta ga Annabi Ibrahim don su halaka shi. Mu ko qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sai aka ba shi mu'ujizar cewa mu mun kai wuta, mu mun ka sa tana konewa, yanzu mun ce an fasa ƙonar, ba mu son ta ƙone shi, ya ke wuta ki zamo bardan sanyi wa salaman da aminci ala Ibrahim. Ibrahim ga cikin wuta, su ga ganin su za ta ƙone shi, sai ga ta koma gadina, aka kawo mai kayan alatu, shi da Jibril suna ta basha a cikin wuta. Kuma ka yaye mu shi Namarudu hijabi, ya hangi abin da aka yi, ya yi magana, Allah ya kai sauti, ya ce Ibrahimu, ya ce na'am, kana ya hitowa? Ya ce ƙwarai ku to hito. Ya tashi ya hito, ya ce a'a Ibrahimu, na ganka cikin gadina da ni'ima kaza da kaza da wurin zama da wurin kwanci, har da wani saurayi kyakkyawa, kuna ta harkokin ku. Ya ce wane ne halin? Ya ce mala'ika ne Jibril. Wa ya ko ya ce ubangijin da ya kore gare ka. Ya ce ka lalle ubangijin ka ya kasaita, ya kamata a girmama shi. Ya yanka shanu da mi da mi, wai zai yi liyafa da walima don girmama Allah Ibrahim, amma bai ba da gaskiya ba. Na'am. Zahara lahum tilka almu'jizatu fi nar, mu'jiza Ibrahim ta bayyana gare su a cikin wuta, li'annahum ya'tabiruna an-nara, dan su suna lura da ita wuta ita ce ma'budahum, abun bautarsu. Hadha azharu indahum, a gwada musu mu'jiza ta wuta ba ta da tasiri sai abun da Allah ya yi, to ya yi komi bayyana mu'jiza gare su. Wa ba'asa Musa, Allah ya ko Annabi Musa ila Fir'auna wa ahli Misra, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa ahlu Misra, mutanen Misra, qaumun, mutane ne yashtagilu da bisihiri kasiran, wanda ka shagaltuwa da sihiri da yawa. Wal azamatu indahum bisihiri, Girma da buwaya gare su ta tabbata ga sihiri. Falamma kana amru sihiri aziman indahum aqallahu Musa mu'jizatin tulaimu sihrahum wa taqharuhum bidhalika. Sai Allah ya ba Annabi Musa sihiri saboda lamarin sihiri ya zama mai girma wurin mutanen Fir'auna. Sai Allah ta'ala ya ba Annabi Musa mu'jizozi wanda ka dacewa da sihirinsu kuma ta rinjaye su. Dama mu'jiza zai ce in Allah ne ya aiko ni to za ku ga kaza. Dama ce mai za in Allah ya aiko ka kai kaza sai ya yi. To kuma abun nan ban da shi ba mai iya yin shi, kuma kowa san Allah ne ka iyawa. To da haka aka kawo mai abun da yake ya dace da nasu, amma kuma an zo da abun da ba za su iya ba. Wa arsala Musa, Allah ya aiko annabi, ya wa annabi arsala Isa, ya aiko annabi Isa fi zamanin da'un wal waba wal amrad, a zamanin alloba da kuma rashin lahiya iri-iri a cikin ƙasarsu. Fakana albarasu wal ama kasiran, kuturta wannan mai gorina da makamta ya yi yawa a ƙasar da aka aiko annabi Isa a lokacin shi. Fa atahu Allah, sai Allah ya bashi annahu yubri'ul akma, yana warkar da wanda an kai hawa makaho. Ba wai addu'a kaɗai ba, zai mulmula ƙwaya ido ya liƙa mai sai addu'a, sai ya koma tangaram yana gani tar. To in kai ka ce kai likita ne, zo ka dunkula ƙasa ka sa ka yi tohi ko ka yi allura ko ka ba da magani su koma ido. Wal abrasa da mai kuturta, sannan wa yuhyil mauta, shina raya matacce. Komi ilimin likita zai zo ya dunkula kai da abubuwa ga hannu, yana aune aune, yana aune aune, kuna gehe. To in kan ga likita ya san da kai ya yi shiru, can ya girgiza kai, ya jawo abu ya ruhe ya hita, ka tambaye ta ina zuwa, to insha Allah ko rayuwa ta hita. Kuma ya san duk likitanci ne ya ƙare, da an mutu bai an bai da kikin dubara. To shi ke na shi ko da zuwa sai ya tada matacce ce an wasa mutuwa, shi ke ne dawo da rai. Kuma ba wanda ya mutu yanzu balle a ce su ma yi. Ku ce ku gwada kabarin duk wanda kuka so ya taya muku da shi ya dawo da rai ne, kuma ya ci gaba da rayuwa kenan. To likita ya haka nan ba su iyawa, haka an samu mu'jiza. Wa ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila al-arab, Allah ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Larabawa. Wa hum la ya'tabiruna illa al-fasaha wal balaga, su ko ba su la'akari da komai sai fasaha da balaga da iya zance. Balarabe za ka ɗauko dirhami ka bashi, ka ce in ka yabe shi da baiti 1000 na baka, sai ya zauna maka baiti 1000 shina yabo ne. Sai ka ɗauko wani ka ce to ga wani in ka zarge shi ka ɓata shi da baiti 1000 na baka, kuma sai ya ɓata shi da baiti 1000 ko bai karya ba, saboda iya magana da fasaha. To su jarin su shine iya magana da iya balaga. Fa atahu Allahu hadha alqur'ana, sai Allah ya bashi mu'jiza wannan alqur'ani alladhi ma ru'iya qablahu wala ba'dahu shay'un yushakiluhu fil fasahati wal balaga, wanda ba a taɓa ji ba a taɓa ganin kahin shi ko bayan shi, ba a taɓa ganin wani abu wanda ya kama da shi ba cikin fasaha da balaga, ba a samu. Shi yasa Laraba iya balaga da fasaha da sanin inda an kauce su, mutum zai ji aya guda ta Qur'ani ya faɗi ya sujada. A cewa da ka musulunci ce a na yi ma balaga da fasaha wanga magana sujada, kuma ya tabbatar da cewa ɗan adam ko aljani bai iya faɗin wanga magana. Shi yasa Larabawa malaman balaga ka cewa duk wanda bai iya balaga ba to imani ne da Qur'ani bai cika ba, saboda bai iya gane mi an mu'jiza ta sa manzo Allah ya buwayi ƙwarai sha da Alƙur'ani. Tunda za a zo mutum kafiri, manzo Allah na karatu da ya kawo azaba ya ba da bakin manzo Allah ta kan shiru, gani yake azaba za ta sauko. To in baka iya balaga ba, ba ka iya gane to da an ce kaza, to mi asirrin da ke ciki wanda zai sa Larabawa su bar jayayya su ba da gaskiya. Za ka ƙara ƙoƙari wurin tabbatar da sanin ilimin balaga. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi fama za ta'murun. Kaga ya ce to gashi ya tahi ya koyo ilimi kuma ya kware da ilimin nan, amma abin da ya nuhi abu guda, ya zo ya rinjaye ku ya kore ku ƙasar ku da wannan sihiri da ya koyo. Da haka yanzu fa ma za ta'murun, dimokuraɗiyya ake, ni ba zan tursasa ku ba, na dai bayyana muku, kuma mu da ma dan ku muke a nan zaune dan maslaha ku.
Me kuka gani? Ku faɗi ra'ayinku, shi za a aikata. قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. قالوا suka ce to mu dai shawarar mu أرجه, ka dakatar da lamarin shi, وأخاه da ɗan uwa ne Haruna, وابعث ka aika في المدائن cikin garuruwan ƙasar nan, حاشرين suna masu taruwa, ka tara mutane ka ba da umarnin يأتوك kowane gari cikin garuruwan ka su zo maka بكل ساحر da dukkan ƙwararre ƙwarai, ba sahirin ba, ساحر فعال wanda ya kai matuƙa, عليم macikin sani, يفضل موسى في علم السحر wanda ya wuce Annabi Musa cikin ilimin sihiri. Sai a zo a yi jayayya saboda sai ka kama shi da hujja ka kashe shi, ka kashe Haruna, ba a cewa ka yi zalunci. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. فجمع الناس، فجمع السحرة sai aka tara madaba لميقات يوم ga miƙatin wata rana معلوم sananna. عينوا يوما sun ayyana wata rana kama تقدم في سورة طه ya ce موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. Sun tara su ranar ƙawa, shine ranar Nairus. وهو يوم السبت shine ranar Asabar, في أول سنة farkon shekara, أول يوم يفيض فيه النيل farkon ranar da ƙoramar Nil ko gulbin Nil yaka kwararowa ya cika dazuzzuka, in ya kwararowa zai kuma sai ya jaye madadin ruwan sama. Wannan abin da ya jawo na ruwa da abin da ya da shi za a yi shuka. Ruwa ya ɗauki wani lokaci kuma sai ya koma malaluwa kuma ya jaye, shuka ta girma. To da haka ran da zai fara za a yi taro buki duk ƙasa gabaki ɗaya. To ran ne ya kamata a zo a yi ƙure a kunyata shi. Nilu Misr alladhi huwa kharifuhum shine farkon rana ta malalowar Nil ɗin Misra wanda shine kakansu a wannan lokaci. Yajtami'u nasu kullum fi dhalika al-yawm duhan liyashhadahu al-jami' liyakuna azhar lil-mu'jiza. Ran nan duk mutane za su taru da hantsi. To a zo ran nan a yi ƙuran da za a yi, a yi mai abin da za a yi don kowa da kowa duk taro su halarci wannan abu su gani, kuma zai ta zamowa abun bayyana ga mu'jiza. Wa man rama durri qad sa'a fi masali. Cewa a zo wannan rana suna so su kunyata shi, shi kuma ya yarda a zo ran nan saboda kowa ya ga abin da zai gudana tsakaninsu, mu'jiza kuma ta bayyana. Shi kenan sai har su kansu madaban su ba da gaskiya da sauran mutane. Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un, aka ce wa mutane ko za ku taru, ma'ana ku taru. La'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin. Kowa da kowa zo a taru, la'allana yana yiwa mu nattabi'u saharata za mu bi madaba in kanu humul ghalibin, in sun zama su ne masu rinjaya ga Annabi Musa za mu bi su, shi kuma ya tabbatar da cewa an gane ƙarya yake yi. Kalu suka ce innan nasa jami'an yajtami'una ya'rifun, dukkan mutane su taru saboda su sani, ya'rifuna sun sani ko kuma dan su sani, hal taglibu saharatu Musa am yaglibuhum Musa. Mutane su san gaskiya abin da ya gudana su gani, shin madaba ne za su rinjayi Annabi Musa ko ko Annabi Musa zai rinjayi madaba? Idza kanatil galabatu lis-saharati baqaw ala dinihim, in rinjaye ya zamo ga madaba za su wanzu akan addinin su, fala yattabi'una Musa, ba za su bi Annabi Musa ba, ko baqu ala dinihim. Falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin. To duk ƙwararrun madaba na ƙarshe duk an tara su, suka ce to ba za mu shiga harka ido rufe ba. Suka ce me za a ba mu in mu mun ka rinjaye Musa? Falamma ja'a as-saharatu, da madaba suka zo, qalu li fir'auna, suka ce Fir'auna a inna lana la'ajran, muna da lada, in kunna nahnul galibi, in mun zama mu ne masu rinjaya ga Musa, me za ka ba mu? Qala na'am wa innakum idan laminal muqarrabin. Qala ya ce na'am, lada kai. Salu fir'auna hal lahum ajrun, sun tambaye suna da lada? Qala ya ce musu na'am wa innakum ku idan ai hina idan in dai kun rinjaye shi Laminal muqarrabi, kuna cikin abun kusanta a gare ni. Idza galabtum Musa bi sihri, in kuka rinjayi Musa ga sihiri, udikum ajran kabiran, zan ba ku lada mai girma, wa uqarribukum, kuma in kusanta ku garan, bi haythu takununa awwala man yadkhul alayya wa akhira man yakhruju min indi. Bi haythu takunu, suna za ku zamo awwala man yadkhul alayya, farko wanda zai shiga wurina, wa akhira man yakhruju min indi, kuma ku ne ƙarshen wanda zan ban kwana da ku shi, ba wani wanda zai girman ku da wani matsayi gare ni kamar ku. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. To Annabi Musa wai dan a gwada ba tsoro suka ce to kai za ka fara jewa abin da za ka jefawa ko mu za mu fara jefawa? To al'ada ƙarya ka bayyana da farko sai gaskiya ta zo ta kaure ita. Qala lahu Musa, Musa ce masu ba da ma qalu lahu, bayan sun ce mashi in ma an tulqiya wa in ma an nakuna nahnu mulqi, ko ka jefa sandarka ko kuma mu za mu fara jefa, mu za mu fara jefa namu sanduna din. Ya ce masu alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefawa. Alqu ma antum mulqun, ji Annabi Musa. Fal amru fihi, to me za su jefawa? Sanduna zan macizai. Mai da sanda maciji menene? Sihiri ne. Ya annabin Allah zai ce ai sihiri? Shi da shubha da auren. Alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku da haka in sun jefa sun yi sihiri, kenan annabin Allah ya sa ai sihiri. Shine Shehu ya ce fal amru fi lil izni bi taqdimi liqa'ihim tawassulan bi ila izharil haqi. Ba umurni ya ba su ba, izini ya masu. Sun so su ya ce to ku yi, tunda bai hana su, sai ya masu umarni, amma izini ne ya masu cewa shi ke na yi izini ku fara. A haka ba cewa shi ya ce su yi ba, a dama su zo ko kai ko bai ci na yadda ku fara yi, kuma dan ya zama shine tawassuli zuwa ga bayyana da bayyanar da gaskiya. Ma yutawassalu bihi ila izharil haqqi jaizun, kuma ga shari'a abunda za a bi dan a sadu zuwa ga bayyanar da gaskiya to halal ne. Laula zalika, ba da haka ba, lakana al'amru bil ilqa'i mamnu'an, da umarnin da zai ba su cewa ku je ku sanda da zama abun hanawa, li'annahu sihrun, saboda sihiri ne. Annabi Allah bai cewa ya sihiri, da haka izini ya ba su, ba umarni ya ba su ba. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Fa alqaw hibalahum, sai suka jefa yaggwai, igiyoyin da suka taho da su, wa isiyahum, da sandunansu, wa qalu, suka ce bi izzati fir'auna. Kai ba suka ce bismillah ba, ka ce suna neman taimako da riko da dogara ga ƙarfin izzar Fir'auna. Inna mu la nahnu ghalibun, mu ne masu rinjaya bisa ga Annabi Musa. Atau bi 600 nafarin, sun zo da mutum 600. Innahum 72 ba'iran muwaqqaratun bil hibal wal isi, sun zo da mutum 600, suna da raƙumi 72, dukkansu an masu kaya na igwai da sanduna masu zama macizai. Falƙau haza, suka jefa sandunan nan da igiyoyin nan, fa kulluha, dukkan ta sarat hayyata, sai ta koma macizai. Shi ba macijiya guda gare shi ba, to ga macijiya duk hilin, duk inda ka duba macizai ne ka yawo, wanda yake da ko sanduna ne da igiyoyi an ka watsa. Ba shi ba ne har da Musa ya ce, a to ya za a yi wannan abu? Fa wajen su nafsi khifatan Musa. Musa ya ce, a to ni sanda guda gare ni, su ku ga sanda ta haɗari nawa, maciji ko ina. Sai Allah ya ce ba ruwanka, jefa abin da a hannunka. Da jewa sai ga duk ta haɗe dukkan macizan nan gaba ɗaya, ta sama ‘yan kallo, an ka ‘yan ba kai ba lura an ka wace. Ta sama Fir'auna, ya sauko yana rihi yana zawo, ya gudu, ya ta magiya aka kama ta. Kaga tun nan ma Annabi Musa ya gama rinjaye. Sannan su ma daban nan suka ba da gaskiya. Fir'auna ce zai kashe su, imani ya shiga, suka ce duk abin da zai dai ya kashe duniya da sun mutu bai da iko da su.
Na'am. Kullu sarat hayatin famtala alwadi bil hayati, sai ga kwarin nan ya cika da macizai. Wa aka samu kuma suka rantse bi izzati fir'auna, da girman izzar fir'auna, Annabi Musa ya galibu da Musa, za su rinjaye Musa. Falƙe Musa asahu da ya talaqafu ma yafikun. Falqa Musa asahu, sai da Musa je wa sanda ta yi bai zahi, sai ga ta talaqafu, tana haɗe ma ya fi kuna abin da suke kiran ƙarya. To nan wurin ma ya fi kuna ɗin nan, sai wasu malamai suka ce a'a, ita macijin na kawai ta bi ta kansu, mace zai ne ko wadda ta bi ta wuce, sai ga sanduna da igiyoyi. An ce wai ƙarya abu ya ka cewa ɗan boka ya hau bori, ko ƙarya ta ƙare boka ya hau bori. Sun cika wuri da macizai, ita ko ta zo kawai ta bi ta kansu, sai ga macizan nan sun koma sanduna da igiyoyi, bata baya wahala haɗewa ba. To ku sake bai da su macizai, kuma sun ka kasa. Wasu ko suka ce a'a, haɗewa ne kawai ta bi ta haɗiya ta duk ta haɗe su, kuma babu alama gare ta cewa ta haɗe abubuwa. Su kuma da ba alama su cewa in ta haɗe waɗannan ba a ga kumburi ga cikinta ba, to mu'jiza ce, ba sihiri ba ne. Amma in sun ga kumburi ga cikinta, to sihiri ne, su maka za su rinjaye shi. Sai ga ta tana haɗe abin da suke kiran ƙarya na sihiri. Alƙa Musa asahu, Musa ya je wa sanda ce, fasarat ubanan aziman, sai ta koma wani ƙaton kwamarci, ya tafi an al'ardi ƙadar 80 zira, tudun ta sama zira'i 80 sama kamin a cin mata. Na'am. Wa kutala kulla majtama fil wadi min al hayyati nashat min as-sihr, ibtala'aha kullan wa tawajjaha nahwa fir'aun wa huwa ala arshi fasaqata wa farra ala qadamai hatta dakhala qasrahu wa asabahu jarayanu batnin, zawo ya kucce mai. Lam yufariqu, kuma zawon nan da ya kucce mai bai rabu da shi ba hatta ma ta hayya mutu. Kullama jalasa, ko shi zauna da za huwa ya khruju min, sai ga zawo na bulbula gare ta ce kai Allah da zanna, sai zawo dole tashi koma. Min shiddati faza'ihi min al saboda tsananin hirgita ce ga wannan macijin nan. Wa ulqiya saratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Su ko madaban nan da gani haka suka gane cewa abun nan ba dabo ba ne, mu'ujiza ce. Annabi Musa ba ɗan dabo ba ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne. Sai madaban suka faɗi sajidi da suna masu sujada, ai amanu billahi, as-saharatu amanu billahi wa sajadu. Su madaban nan dukkan su gaba ɗaya suka yi imani da Allah, suka faɗi suka yi sujada. Ƙalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani, mun ba da gaskiya da rabbul alamin. Ƙala fir'auna ya ce haza ana, ni kenan, ai ni rabbul alamin. Ce to. Ƙalu, suka ce rabbi Musa wa Harun, ba kai ba gebe, ubangijin Musa da Haruna. To nan ba akwai wata nukta, Musa, Harun, kaga can da aka faɗin Musa, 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 Musa ko, to amma ai Haruna shi a babba bisa ga Musa wajen shekaru. To misa nan a suka ce rabbi, ba ce rabbi Haruna wa Musa ba? Eh, saboda Haruna ya taɓa zamowa bawa mai bautar Fir'auna, amma Musa bai taɓa bauta Fir'auna ba. Da haka da ya ce ainihin rabbul alamin, za ka ce a ubangijin Musa, ya san Musa bai taɓa bauta gare shi ba, sannan ka ce wa Haruna. Ƙaddamu Musa, sun gabatar da Musa, ma anna Harun asannu min Musa, tare da cewa Haruna ya tsohe ma Annabi Musa. Sun fara faɗin Musa da anna Musa lam yadkhul fi ubudiyyati fir'auna qattu, saboda dai Musa bai taɓa bautar Fir'auna ba. Amma Harun faqad kana sarqahu fir'auna fi ma mada, inda an gayyato Fir'auna ya mai sai bawa ne, ba wahalar da bai sha ba tare da banu Isra'ila. A lokacin kuma ga shi tashi Annabi Musa dan dan Fir'auna ake cewa, ba wanda ya sai sashi wannan aikin banza din.
Lamma qalu rabbi Musa, suka ce ubangijin Annabi Musa, alima annahu laysa fir'aun, sai shi kai shi san ba fir'aun aka mai ba. Don kuma ka mai cewa jama'a za su gane ba fir'aun, suka ce ulima annahu laysa fir'aun, kenan ba fir'aun ba ne, saboda bai taɓa bautar da Musa ba, to aka ce ubangijin Musa. To sannan kaga su kuma da ba an yi jingarsu daga ko'ina cikin Misira don su zo su ƙaryata annabin Allah. To amma gashi sihirin nasu ya lalace, an gane ƙaryarsu, kuma dukkansu sun ba da gaskiya da Allah, kuma nan gaban Fir'auna sun waɗa sun yi sujada. Me yasa haka? Saboda ilimin dabo a wannan ƙasar sun kai kul, babu abun da ba su sani ba. Sun san duk abin da ya ƙarfin su ba dabo ba ne. Da haka suka ga gaskiya sai suka bi. Amma inda a ce ba su kai kul ga ilimin dabo ba, sun tsammanin inda ba su kai ba ne, ba za su ba da gaskiya ba. Shi yasa Shehu ya ce duk abin da za ka yi, to ka yi tsakani da Allah iyakayyanka, sai Allah ya riƙa hannunka. Ko kahirci za yi, to ka yi iyakayyanka da gaske, Allah zai riƙa hannunka. Amma abin da ba a so, muna bara muna karuwa, kana abu kuma kana ƙi kan, to har abada baka ba da gaskiya ba, balle Allah ya riƙa hannunka. Su madaban nan sun koyi ilimin dabo sun kai kul, da haka da ganin gaskiya suna gane gaskiya ce, ba wani abu balle a ce ai dabo gano wurin ba ne. Na'am. As-saharatu balagu bil ilmi sirri mablagh al-kamal. Shehu ya ce su madaban nan sun kai a cikin ilimin dabo ma'isar kamala. Fala hada, Shehu ya ce akan wannan cewa sai ka yi da gaske ka ƙure hanyar da ka kama, sannan za ka gane gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. To ya ce fala hada, akan wannan yan bagi da kulli insani, ya kamata ga kowane mutum, idan ta'allama ilman, in ya sa kai ne neman ilimi, an ya ta'allama hu, ya da gaske ya nemi ilimin nan, hatta ya bugal kamala fi, har ya kai kamala ya cika zuwa ga wannan. Hatta sahara lamma balagul kamal fi sihri, kaga su madaban nan da suka kai matuƙar kamala cikin ilimin sihiri, warawa shay'an fawqa ma indahum, suka ga wani abu ya wuce duk abin da suka sani, alimu, sai suka san anna hadha laysa min jinsi sihir, suka san wannan abu da ya bayyana ba jinsin sihiri ba ne, da annahum balagul kamala fi sihiri, sun kai matuƙar magariyar tukewa a cikin ilimin dawo. Law kana hadha sihiran, da wannan abun sihiri ne, ma galabahum Musa abadan, da har abada Musa ba zai rinjaye su ba. Walakin lamma galabahum Musa, to amma da Musa rinjaye su, alimu, sun san anna tilka mu'jizatun ilahiyya, wannan mu'jiza ce kawai ta Allah, laysat min qabil sihr, ba nau'in sihiri ba ne. Fa amanu fil hin, da haka suka ba da gaskiya nan take, suka ce amanna bi rabbil alamin. Dan ya gane ba shi ba ne, ya ce rabbi Musa wa Harun, mu dai mun ba da gaskiya da ubangijin talikai, ubangijin nan na Musa da Haruna. To ba kaga shi Fir'auna an kada shi ba kenan ko? Sannan kuma duk wani malamin dabo ƙasa an gama da shi, duk wani dabo an gama da shi. Qala a amantum lahu, qala amantum lahu qabla an adana lakum, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra wa lasawfa ta'lamun. Ya farga ya tsorata ya farke da zawo, amma zuciyar na nan ga zahiri katakau, saboda kada ya bayyanar da raki cikin bayan da yaka ganin bayan shi ne. Da ana fara sai faranta, to yanzu ku kuna zuwa ku mana haka, ai da kun ka gane gaskiya ka yi, sai ku dawo mu ce mu zauna, sai ku yi mana bayani, in ya kamata mu ba da gaskiya sai ya shiga gaba, sai mu ba da gaskiya da shi gaba ki ɗaya. Amma yanzu ku zo ku koma, dama ya iske Annabi Musa na ganawa da su kafin a zo wurin hili, cewa Annabi Musa ce to ku aka gaito i, to madalla, to zai muka tai muka fafata na rinjaye ku, kun yadda ku ba da gaskiya da Allah? Suka ce wallahi mun maka alƙawari. To Fir'auna ya iske wannan shi, to dama zaman da yake nan da ku, wato ku zo ku haɗa kai ku yaudari mutane ko sai na halaka ku. Kaga shi yana nan kataba kuma ya fi su tsorata cikin zuciya ta. Kala Fir'auna, Fir'auna ya ce a amantum lahu, yanzu kuna ba da gaskiya da Annabi Musa, Qabla an adana lakum, tun ban maku izini ba. Ai ba wai gaskiya ban son bi ba, a na san ba kan gaskiya yake ba. To dan me da ba ku zuwa ku faɗa mani in ya so mu shawara? Ma talabtum min al-idna fil iman bi Musa, bal taqaddamtum faqat lil iman bi Musa bidun izni. Kun ba da gaskiya da shi kafin ku nemi izini na cikin ku imani da Musa. Kawai kuka gabatu da ƙashin kanku kun kai imani da Musa ba da izini na ba. To na gano innahu, wannan magana ta baya ta talakawa yake su yake so ya yaudara, ci gaba da yaudara. Innahu, shi Musa, lakabirukum, kuma da ba Musa shi an malaminku da ya koya muku wani abu, ya riƙe wani abu, kuka zo kuka yi mitin. Ai na same ku, na same shi masaukin ku kuna mitin, kuka zo kuka yi mitin a zo a yi haka, shi kenan ku mai da mutane abin da Musa ka so, a ɓata mulki a kore su. To ba zai yi ba, zan kashe ku. Innahu Musa lakabirukum, babban ku ne, malamin ku, allazi allamakum, wanda ya koya muku sirri. Ana fahimta amrakum, ni na fahimci lamarin ku, na gano abin da kuke ciki. Musa haza huwa shaykhukum, Musa nan shi an shekhin ku, allazi allamakum sirra, wanda ya koya muku sirri. Fakatama ankum shay'an galabakum bihi, ya koya wani abu wanda yanzu shine ya kai ya rinjaye ku, dan ya san bai koya muku wannan ba ku ganiya. Yace fala sawfa ta'lamuna ma yanaluhu minni, da sannu sai kun san abin da zai same ku daga ni. Za a mare ni wayo, ni za a yi wannan abu, zan gane, zan gwada muku cewa ba ku isa ba. Wasaharatu, su madaban marra bihim Musa qabla al-yawm al-maw'ud. Musa ya shuɗe, wato ya tayi wurin su kafin ranar da aka alƙawari. Wasu alam ya tambaye su, idza galabtukum satu'minuna billah, in har na rinjaye ku, kun yadda za ku yi imani da Allah? Qalu na'am, suka ce eh, nahnu la yaglibuna sahiru abada, mu mun san duk wanda madabi ya kai dan dabo bai iya rinjaye mu har abada. To in ku haka rinjaye mu ko za mu ba da gaskiya da Allah. Inna ma taglibuna na'lamu anna hadha al-amr ilahiyyun, in dai haka rinjaye mu, to mun tabbatar da al'amarinka na Allah ne. Wa wajada fir'auna ala hadha al-hadith, to fir'auna ya same su akan wannan magana. To da haka sai ya ɓoye ta. Tuna ga ai tun lokacin ya kamata su kuka za ku zo ku mitin da Annabi Musa, kuma kun san shi ne wanda yake ya zo, shi ne muke so ku rinjaya. To amma kuma kaga ai daidai ne ya zo wurin su nan a san inda za a kamawa. Bale haza qala na ya ce inna haza la makarun makartum fil Madinati, wannan cewa wai ku ga cewa Annabi Musa ya yi gaskiya, ku ba da gaskiya da Allah, wani makirci ne da kuma kulla cikin gari. Kana fahimtu amrakum al'ana, yanzu na fahimci lamarinku. Fa'altum makaran, kun kulla makirci, litakhuzu minni mulka Misr faqat, iyakan nuhin ku da ku da shi ku ƙwace mulkin Misra da gare ni kawai. Fama azza indahu mulku Misra, mamakin girma da buwayen mulkin Misra ga Fir'auna. Ya ce to fala sawfa ta'lamun, da sanu za ku san abin da zan muku, zan yanke muku hannuwa da ƙafafu, sannan zan tsere ku har ku mutu. Alhamdulillah.